رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Kamar yadda aka saba, yau muna 25 ga watan 4, miladiya Annabi Isa 2025. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi da muke kawo tarihi na sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau za mu karanta tarihi na wani sahabi da ake kira Umairu bin Sa'adin, Allah ya ƙara masa yadda. Akwai Umairu bin Wahabin, mun yi karatunsa a baya, wanda mutumin Makka ne, wanda shi ma da ƙarshe babba ne daga cikin Ƙuraishawa maƙiya addinin Allah, wanda kuma Allah ya koro shi, arziki ya kora shi zuwa Madina ya musulunta. Wannan shi kuma Umairu bin Sa'adin, wanda ya taso yaro ne ƙarami, wanda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Umairu bin Sa'adin nasiju hadihi. Malam ya fara da cewa tajarra al-ghulam Umair bin Sa'ad al-Ansari ka asal yutimi wa lafaqati munzu nu'umati azfarihi. Shi Umairu bin Sa'adin, Allah ya ƙara masa yadda, ya samu kansa a cikin tsanani na maraici da kuma talauci. Ka san maraici yana da tsanani, saboda rashin uba shine maraici. Rashin uwa ba maraici ba ne. A gurin dabba kuma rashin uwa shine maraici. Domin ita dabba ina jin ta ma san uban nata kuwa. To za a ce a gurin maraici, a gurin dabba rashin uwa shine maraici, amma a gurin mutum rashin uba shine maraici. Domin da uwar da ɗan mai ɗaukan nauyinsu shine uba. To idan aka ce ba uba, sai ga da uwar da ɗan duka sun tagayyara, sai kaɗan wanda Allah ya taimaka. To shi Umair ya taso cikin maraici na rashin uba sai uwa. Faqad madha abuhu ila rabbihi duna an yatraka lahu malan aw mu'ilan. Mahaifinsa ya rasu ya koma zuwa ga Allah, bai ban masa dukiya ba, bai ban masa wani abu da zai taimaki rayuwarsa ba. Lakin ummuhu ma labisat an tazawwajat min sariyin min asriya'il ausi. Sai dai mahaifiyarsa bata daɗe ba sai ta auri wani daga cikin mutanen ƙabila Ausu, wanda kuma shi ma sahabi ne na manzon Allah. Don haka shi wannan ɗan ƙabila Ausun da ya auri mahaifiyar Umairu bin Sa'adin ana kiransa Julasa bin Suwaidin. Don haka fa kaffala ibnaha Umairan wa dammahu ilaihi. Sai ya ɗaukan mata ɗanta Umairu kuma ya sa shi ya zama kamar ɗansa, ya riƙe mata shi. Wa qad laqiya Umairun min bir Julasi wa husni ra'ayatihi wa jamil adfihi ma ja'alahu yansa annahu yatim. Umairu ya samu kyakkyawar karɓa a gurin Julasu. Sannan Julasu ya kula da shi, ya kyautata masa, ya riƙe shi kamar shi ya haife shi. Da haka Umairu sai ya manta ma da magana shi maraya ne. Fa ahabba Umairu Julasa hubbal ibn li abihi. Umairu ya so mijin babarsa Julasu irin san da ɗa ya kamata ya wa mahaifinsa. Kullama uli al-Julasu bi Umairin wala alwalidi bi waladihi. Haka shi ma kama uli al-Julasu bi Umairin wala alwalidi bi waladihi, kamar yadda shi ma Julasu ya riƙe Umairu ya kula da shi irin kulawar da uba zai wa ɗansa. Kaga an samu dacewa kenan. Shi Umairu ya riƙe shi a matsayin uba, shi kuma Julasi ya riƙe shi a matsayin ɗa, kuma haka ake so. Wannan kuma wata izina ce ga mata. Da yawa mata idan suka yi aure ko kuma mijinsu ya mutu ko aka sake su, to in suka auri wani mijin, to ko da mijin karimi ne, idan ya nemi su ba su ɗan shi ya riƙe musu, su rayu tare da shi, wasu ba sa bayarwa.
A sakamakon haka wani yaron sai koma gidan mahaifin shi ya tashi a hannun matan uba. Idan aka samu marasa imani, ana sa marasa imani daga mata, sai su yi mishi riƙon da zai lalace. Wani kuma ta mai da shi gidansu ya zama riƙon kaka ya lalace. Wani ma wai da ta kawo ɗanta a ce ya zama agola a gidan mijinta, gara ta bashi ya lalace ya bi titi ya bi gari. Kaga wannan akwai rashin hankali da rashin tunani ga mata, wanda ba daidai ba ne. Idan kin samu namijin da baya son ƴaƴan naki, wannan akwai su wanda zai baya buƙatar ya riƙe ɗan wani. Amma idan har mijinki da kika aura ce kawo ɗanki riƙe miki, to ki bashi. Domin da yawa wasu mazan suna riƙe ƴaƴa kamar su suka haife su, illa iyaka sai kin kau da kai. Domin in dai zai riƙe shi kamar ɗansa, sai fa ya hukunta shi idan ya ba daidai ba. Ke kuma lokacin sai ki ce ai dan ba shi ya haife shi ba, haka daga nan sai a samu matsala. Wani kuma in ya riƙe ɗan sai ringa kau da kai akan yaron yana yin ba daidai ba, wai kada ya hukunta shi a ce ba ɗansa ba ne. Kai ma sai ka aje wannan, ka hukunta shi ko tana so ko ba ta so, domin gyaruwarsa kake so. Na san mutumin da aka riƙa a gida ya tashi a matsayin agola a gidan wani malami, wallahi ƙarshe shi wannan agolan shi ya zama sirrin gidan, da ilimin gidan da arzikin gidan duk shi ya gada. A ƙarshe Allah ya bashi kuma dukiya, sai ya zama duka 'ya'yan gidan suna ƙarƙashinsa. A Jega yake, in na faɗi sunan shi wasu da gaske ma sun sani. Me ya kawo haka? Ya riƙe uban a matsayin uba, shi kuma ya riƙe shi a matsayin ɗa, ya mashi biyayya. Dan haka sai ɗora shi akan komai, yayi karatu, yayi ilimi, ya sa shi akan kasuwa, yayi arziki, kuma Allah ya sa albarka, kuma ya haɗa kanshi da sauran 'ya'yan shi gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. Duk da cewa su kuma mata abin da ba sa iyawa kenan, ba sa iya ɗaukar ɗansu su haɗa shi da wani ɗa wanda ba nasu ba su girmama, yana da ba sa iyawa. A cikin 100 in ka samu ɗaya ta iya haka, wannan waliyi ya ce nake tunani. A Nijar na taɓa samun wani kes irin wannan, an zo rabon gado. Wata mata ta haifi ɗa a wani gida, sai suka rabu da miji. Sai ta ƙara haihuwar ɗa a gidan mijinta na biyu. Da ɗan ya taso a gidan mijinta na biyu, sai Allah ya bashi arziki. Sai ta ɗauko ɗanta na wancan gidan, ta haɗa kansu da wannan ɗan na wannan gidan. Suke harkokin arziki, suna fantamawa, suna jin daɗin rayuwa. A nan kuma gidan mijinta na biyu ta same shi da ɗa, sai ta farraka tsakanin shi da ɗanta saboda baƙin cikin kada ya mori arzikin ɗanta. Ashe ɗanta na mai arzikin na wannan gidan na biyu ba mai tsawon rai ba ne, sai Allah ya kashe shi, sai ya bar dukiya mai yawa. Da haka sai wancan ɗan nata da ya ci gaba da sarrafin dukiyarta kawai ci gaba da fantamawa. Sai shi wannan ɗan mijinta ya tambayi wani malami, wai shin ban da gadon wane kuwa? Ya ce kai ku kake da gado, gado mai ƙarfi ma kuwa, da ma ai uba aka haɗa, ai shi da na uba ne, ko haka ba? Ita uwa ai kamar an zuba mata ne ɗan ta rene shi a cikin ta haife shi, amma tsatson su ɗaya da wannan. Na ga sai suna buƙatar gado, sai ina ai baka isa ba, gadon me za a baka? Sai ta gurin alƙali. Ai da aka je aka buga rabon gado, sai gashi ya kwashe kusan dukiya gaba ɗaya. Aka fita mata nata. Ta ce bata yadda ba, aka je gurin alƙalin. Kamar misali a ce ya bi miliyan 10, sai gashi shi wannan ɗan ya tashi wajen miliyan 6. Wancan wanda take ƙin, wanda suka haɗa uba. Allah ba ruwan shi. Kaken da a ce mata suna da hankali, maganar raba ki raba ɗanki da ƴan ubanci, ƴan uwansa, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Baki san wane ne zai amfani wani a cikinsu ba. To a taƙaice dai muna tarihin Umairu. Ya ɗauki Julasu a matsayin uba, shi kuma Julasu ya ɗauke shi a matsayin ɗa. Wa kana kullama nama Umairu wa shabba yazdadu Julasu lahu hubban. Duk lokacin da Umairu ya ƙara girma, sai Julasu ya ƙara ƙaunar shi, yana son shi. Dan haka haka ya ringa tasowa, yaro ne mai hankali, mai lura, kama lima kana yara fihi min imaratil fitnati wattajabati allati tabdu fi kulli amalin min a'malihi. Saboda Julasu ya fahimci shi wannan yaron ya taso da hankali da tunani mai kyau da lura. Yanayin aikinsa za ga ba irin aikin ƙananan yara ba ne. Ka san akwai yaron da za ka ga rayuwarsa ba irin ta sauran yara ba, yana da nutsuwa da hankali. Sannan kuma wa shama'il amanati was sidqi allati tadhharu fi kulli tasarrufin min tasarrufatihi. Sannan kyawawan ɗabi'u da amana da gaskiya sun bayyana a cikin dukkanin ɗabi'unsa, a dukkanin motsin rayuwarsa. Wa qad aslama al-fata Umar bin Sa'ad wa huwa sagirun lam yujawiz al-ashirata min umrihi. Shi kuma Umairu sai ya musulunta Tun yana ƙaramin yaro, bai ma wuce shekara 10 ba. Ina fata ana ganewa. Fa wajada al-imanu fi qalbihi al-ghadd makanan khaliyan fatamakkana minhu. Da haka ya kake tsammanin imani ya samu zuciyar yaro wanda ba dama ba komai a zuciyar? Shi babba dama akwai burika, akwai tarkace, akwai wasu tsibbace-tsibbace da camface-camface a cikin zuciyarsa. To saka in ya musulunta ma, to sai yayi da gaske zai cire su. To amma yaro ba komai, zuciyar fes take, sai imani ya shiga. Don haka sai imani ya tabbata a cikin zuciyarsa. Wa alfal islam fi nafsihi safiyati shafaqati turbatan khasbatan. Don haka sai musulunci ya zauna a cikin zuciyarsa, ya zauna sosai. Fa kana ala hadasati sinnihi la yata'akhkharu an salatin khalfa rasulillahi. Ya kasance a bisa ƙarancin shekarun nan nasa baya barin sallah bayan sayyidina rasulullahi. Wa kanat ummuhu tagamuruha farhatu kullama ra'atu zahiban ila almasjidi aw ayiban minhu. Mahaifiyarsa tana samun kanta a cikin farin ciki duk lokacin da ta ga ya tafi masallaci ko ya dawo daga masallaci. Taratan ma'a zawjiha wa taratan wahdahu, wani lokacin tare da mijinta, wani lokacin shi kadai. Wa sarar hayatul gulami Umar bin Sa'ad ala hadha an-nahwi hani'atan wadi'atan la yufakkiru safawaha mu'akkar. Rayuwar gulam, wannan yaro ƙarami da ake kira Umar bin Sa'ad, ta taso a bisa wannan tsari na nutsuwa da amana, wanda babu wani abu na ruɗi da yake wato ke ruɗarsa. Wala yukaddiru hana'ataha mukaddirin, sannan ba wata gurɓata da take shiga cikin rayuwarsa. Hatta sha Allahu an yu'arida al-gulama liyafi'a litajribatin min ashadd tajaribi unfan wa qasaha qaswatan. Har lokacin da Allah kuma ya so ya jarrabi shi wannan yaro da wani bala'i mai tsanani, wanda abu ne wanda ya gigita zuciyarsa. Wa an yamtahinahu imtihanan qallama marra bi mislihi fatan fi sinnihi. Ya samu kansa a cikin wata jarrabawa wanda kaɗan ne daga cikin yara ƙanana samari suke samun irin wannan jarrabawa. Fa fi sanati tasi'ati lil hijrati a'lana rasulu salawatullahi wa salamu alaihi azmahu ala ghazwi rumi fi Tabuk. A shekara ta 9 da hijiran manzon Allah, ana magana a Madina kenan, sai Annabi sallama ya bayyana shirinsa na yaƙin Rum wanda za a je Tabuka. Wa amara muslimina bi an yasta'iddu wa yatajahhazu li zalika. Annabi ya umarci musulmai su yi tattali, su yi tanadi, su yi shiri saboda wannan yaƙin. Wa kana alaihi salatu wassalam idza arada an yaghzu gazwatan lam yusarrih biha. Annabi ya kasance idan zai je yaƙi baya bayyana inda za a je. Misali, idan manzo Allah zai kai yaƙi ɓangaren Katsina, to sai ya fara shiri, ya ce to musulmi a fara shiri, za mu yi wajen Kaduna. Haka zai ce. Ba zai ce za mu yaƙi Kaduna ba, amma zai ce za mu yi wajen Kaduna. To saka sai a yi ta shiri. Hikimar hakan, saboda munafukai za su iya za su kai mutanen Kaduna, sai ai ga annabi nan ya taho. To annabi sai an gama yaƙi an tafi, sai ya tafi hanyar Kaduna, sai an je wajen Kura sai ya kwana kawai, sai ya tafi Katsina. Ina fata ana ganewa. Annabi baya saboda dabarar yaƙi. To amma a yaƙin da za a je na Tabuka, sai annabi ya bayyana za mu je yaƙi guri kaza, naka kowa ya shirya. Me yasa aka ce fa innahu bayyana halin nasi li bi'udi shuqati? Annabi sallama ya bayyana wa mutane inda za a je saboda nisan gurin, wa azmil mushaqqati, da kuma wahalar da za a fuskanta. Naka mutum ya san tafiya ce mai nisa, tafiya ce mai wahala, wa quwwatul aduwi, sannan kuma da kuma ƙarfin maƙiyan da za a tunkara. Kaga kenan idan kana da takobi ɗaya, to ka tanadi guda biyu, yanda in ɗaya ta karye akwai ɗaya. In kana da wani kulki, in kana da wani shiri, to ka shirya. In kana da wani guziri, to ka tanada, saboda tafiyar mai nisa ce. Wal har qad ishtadda wasimara qad aina'at. Na haka li yakun nasu ala bayyinatin min amrihim, dan mutane su zama sun san al'amarin su inda za su je. Fa yakhudhu lil amri uhbatahu wa yu'iddu lahu uddatahu, dan kowa ya shirin da zai yi, kowa ya tanadin da zai tanadi. Wa ala ragami min anna sayfa kana qad dakhala. A wani lokacin kuma ana cikin garji na wato zafi, wal haru qad ishtadda, ana lokacin asai, lokacin zafi kenan, lokacin rana kuma ta tsananta. Wasimara qad aina'at, ga kuma 'ya'yan itatuwa sun zo. To ka san ana lokacin zafi, Mutane jikinsu ya fi mutuwa, mutane sun fi son su samu gurin da za su huta a sha iska. Sannan a lokacin amfanin gona ya zo, ana son a zo a zauna kuma a ci arziki. Min zalika kulli faqad labbal muslimuna da'awatu nabiyyi alaihi salatu wasalam. Amma duk da haka ga tsananin zafin rana, ga kowa yana buƙatar hutu, ga lambuna, ‘'ya'yan itatuwa duka sun zo, ana son a more rayuwa. Amma duk da haka musulmi suka amsa kiran Annabi Muhammadu, saboda kaɗan suke jira. Wa aka zo ya tajahazuna wa yasta'iduna, suka ci gaba da shiri suna tanadin yaƙi. Gaira anna da'ifatan minal munafiqina aka zo, sai dai daga cikin wasu jama'a daga munafikai aka zo yusabbiduna al'azaima wa yuhinuna al-himama, sai suka ringa wato raunana ƙarfin musulmi. Idan suka ga mutum mai himma ne, sai su ringa kusanta shi, suna nusar da shi kada ya je. Ana wannan yanayin, gonarka ta guri kaza, haka za ka bata, ƙila ma a kashe ka, irin wannan maganganun. Suka ringa raunana himmar mutane. Ina fata ana ganewa. Ka san shi munafiki, shi ba zai je ba, kuma baya so kai ma ka ji, za ka suka ringa yi. An gane ko? Suna shukuka wa ya gami zunar Rasul alaihi salatu wasalam, suka ringa sa shakku a zakatan muminai. Ka ku je yaƙi, kila ma a kashe ku, ai kila ma kaza ne. Su ringa kawo maganganun da za su samu kokonto. Sannan suka ringa zumɗan manzon Allah, suna nuna shi da baki, suna cewa ai gashi nan, ai ga irin dai wannan abubuwan. Allah ya kiyaye. Wa yadquna fi majalisihim al-khassati min al-kalimati ma yadmaguhum bil kufri damgan, suka ringa sakin maganganu a cikin majalisansu wanda suke haɗuwa na munafukai, wanda suke ƙara nuna ƙarfin kafirai, suna nuna cewa ai musulmi ba za su samu nasara ba, suna maganganu wanda yake marasa amfani. Wa fi yawmin min hadhihi al-ayyam allati sabaqat rahil al-jaysh, daga cikin kwanaki daga kwanukan da wato yaƙi zai fara ko kuma runduna za ta tafi, adal gulam Umairu bin Sa'ad ila baitihi ba'da ada'i salati fil masjid. Sai wani yaro Umairu ya dawo gurin manzon Allah bayan an gama masallaci. Wa qaddim tala'at nafsuhu bi da'ifatin mushriqatin min suwarin bazalal muslimina wa tabhiyatihim ra'aha bi ainihi wa sami'aha bi uznaihi. Ya dawo gida a cikin kishi saboda abin da ya gani na bajinta daga musulmi. Da haka sai ya dawo da kuma abin da ya ji da kunnensa daga abin da ya faru daga musulmi. Faqad ra'a nisa al muhajirin wal ansar, ya ga matan muhajirai, mutanen Makka kenan da suka hijira, da matan mutanen Madina, yuqbilna ala rasulillahi, sun fuskanto gurin manzon Allah, wayan za'ana huliyahunna, suna cire awarwaran hannayensu da sarƙoƙinsu da ‘'yan kunnayensu na gwalagwalai da masu tsada, wayilqinahu baina yadayhi liyujahhiza bi samanihi al-jaysh al-ghazi fi sabilillah, dan a siyar da su a samu kuɗi a sai makamai dan su ma su ba da taimako ga addinin musulunci. Abinda Umair ya gani kenan da idansa. Wa shahida Abdurrahman bin Auf wa absara bi ainihi ra'si Usman bin Affan, ya gani da idansa Usman dan Affan ya ti bi jarabin fihi 1000 dinarin zahaban wa yuqaddimahu lin nabi alaihi salatu wassalam. Ya ga Sayyidina Usman ya zo da jaka a cike da zinare 1000 ya kawo wurin manzon Allah saboda a taimaka wa mayaka. Zinare 1000 kun san nawa ne? Yanzu ba sadaki aka bayar ba? Nawa ne sadaki, akallu sadaki? Rubu dinarin ko? To rubu dinarin ɗin nan shine ake hasashe ake cewa ya kai 100,000, wasu ma su ce da 20, wasu ce kaza. To mu ɗauka ma 100,000 rubu dinarin. Mai rubu'in dinari? Ka kasa dinari gida huɗu, to kashi ɗaya shine rubu'i. To da haka yanzu idan muka ce muna son dinari ɗaya, nawa kenan za mu ce? 400,000. To sai ka ce 400,000 sau 1000, nawa kenan? A ƙaramin takadiri ka ce naira miliyan 400. Yanzu a ce ka ɗauki naira miliyan 400 ka bayar saboda Allah, wai zai iya wannan? To ya fi haka kuɗin. Yanzu a masallacin da muke neman taimako, in aka zaga aka zaga, ran da ma aka yi tafsirin mutane sun cika. Aka zaga aka mata suka ta ƙoƙari, shi ne aka haɗa naira 3,000.
Kaga da yaƙi za a je, ina da an samu kuɗin, to ko kuɗin takobi ba a haɗa ba. Allah ya ƙara mana imani. To haka sai na Usmanu ya bayar, kuma Umairu ya gani. Wa shaida Abdurrahman bin Auf ya hamilu ala atiqihi mi'atai uqiyatan min az-zahabi. Sai ga Abdurrahman bin Auf, dama shi attajiri ne, shi ma ya taho ya ɗauko uqiya ta zinare, wala qiha bayna yaday annabi karim, shi ma ya aje ta a gaban manzon Allah. Bal innahu ra'a rajulan ya'rudu firashahu lil bai'i liyashtari bi thamanihi sayfan. Kai sai da ya ga wasu mutanen ma, mutum zai je gida ya duba ba shi da komai, sai shimfiɗarsa ta bacci, sai ya ɗauko ce kai kasuwa ya siyar don ya siyo makami. Saboda mai kawai annabi ya ce a yi kaza, da haka ba gudu ba ja da baya, addinin shi ne a gabansu. In annabi ya ce a yi kaza, istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Fa akaza Umairu yasta'idu hadhihi as-suwar al-fazzata ar-ra'iata wa ya'jabu min tabadu'il julasi. Da haka sai ya taho gida, yana ya ga wannan abubuwa da aka yi na bajinta, sai ke mamakin ya aka yi Julasu ya zama bai zo, bai ga Julasu a wannan gurin ba. Waye Julasu? Mijin babarsa, kuma shi ma musulmi ne, mai imani ne. To ya aka yi ana ta wannan harkoki na ƙarfafa addini, amma shi bai ga babansa ba, mijin babarsa? Sai mamakin irin yadda ya ga anis idadi lirrahili ma'a rasul, bai ga yana shiri dan zuwa gurin tafiya tare da manzon Allah ba. Wa ta'akhur anil bazali ala ragami qudratihi wa yasarihi. Yayi jinkiri, abin mamaki, duk da cewa yana da damar da zai yi, yana da kuma kuɗin da zai zo ya bayar, amma bai ga bai zo ba. Wa ka annama arada Umairu an yastasira himmatal julasa wa yab'asal hamiyata fi nafsihi. Shi Umairu abin da ya kawo shi gida, yana zo yana ba da labarin ga abin da ya gani, ga abin da ya gani, yana son ya motsa kishin babansa ne. Misali kai ne kana gida, sai baban ka ji ba da labari, ai wani baban wani abokinka ya ba da kaza, wani ba, kaga me zaka ji? Ni ya bari in fito ko? To shi hikimarsa kenan. An gane ko? Fa kaza ya qusu alaihi akhbara ma sami a wara, sai yake ba da labarin abin da ya gani da abin da ya ji. Wa khasatan khaira ulaika an-nafar min al-mu'minina, alkhairin waɗannan jama'a na mu'minai, allazina qadimu ala rasulillahi, wanda suka wato zo gurin manzon Allah, wa sa'aluhu fi law'atin an yadummahum ila al-jayshi, suka tambaye shi dan ya hada su a cikin rundunar yaƙi algazi fi sabilillahi, wato wanda za su yaƙi fi sabilillahi. Wa'annan mutanen da suka zo ba su da kuɗi, ba su da abin da za su yi, Allah ma ya ba mu labarin sa a cikin Alƙur'ani. Suka zo gurin manzon Allah ba su da komai, faraddahum annabiyyu, sa annabi sallama ya ce ku koma, ya mai da su, li'annahu lam yajid indahu min ar-rika'ibi, dan bai samu a gurin sana abin da zai ba su ba, ma ya hamiluhum alai Allah yajidu ma yunfiquna ko, wanda Allah ke ba mu labari a cikin Alƙur'ani. An gane ko? Suka koma gida, tafidu min ad-dami hazanan Allah yajidu ma yunfiquna ko, suna zubar da hawaye saboda ba su samu abin da su za su bayar ba. To sai ke ba da labari, yana haka dan me? Ya karfafi babansa. Hazanan Allah jirma ya bulugum, suna bakin ciki saboda ba samu abin da zai isar da su ba. Umniyatahum fil jihadi, su suka burin su na zuwa yaƙi. Wa yahqiqu lahum ashwaqahum ila istishhadi, dan a tabbatar da shauƙin su na yin shahada. Su da ma sahabbai shauƙin su shine su yi shahada su mutu saboda Allah. Lakin al-julasa ma kada yasma Umairu ma sami hattan talaqat min famihi kalimatun adarat sawabal fatal mu'min. Abin mamaki, bayan Julasu ya gama jin abin da ɗansa Umairu ya faɗa, ko in ce ɗan matarsa ya faɗa, abin da ya fito daga bakinsa sai ya bawa Umairu mamaki. Idan sami ahu ya ƙulu, sai ji yana faɗa yana cewa in kana Muhammadun sadiqan fi ma yud'ihi min an-nubuwati fa nahnu sharrun min al-hamir, la ilaha illallah. Ya je ya haɗa munafikai sun hude mashi kunne. Shi yasa kada ka kuskura kai abota da mutumin banza. Wala duk kirkinka rana ɗaya zai iya canza ka baka sani ba. Shi yasa idan kai abota da mai sai da turare sai ka shiga cikin mutane kana ƙanshi. Idan kai abota da mai walda ko mai ƙira, kullum kana zuwa cikin wuta sai ka shiga mutane kana ƙauri. In kai abotan taba Sai ka shiga cikin mutane kana warin sigari, ba haka ba ne? To shi sa ake son kai nesa nesa da mutanen banza. Ko karatu kake, aka ce idan ka duba cikin almajirai mai himma, kai abota da shi. In ka ga mai kasala, bacci yake so, kai nesa nesa da shi. In ba ka bi himma ka wala kai mataran sai ka zama irinsa. An gane? Kamar garwashi ne aka sa shi a toka, me yake zama? Shi ma sai zama toka. To da haka ya je ya yi abota da munafukai. Abota da munafukai ya yi tasiri, suke cewa idan annabi mai gaskiya ne a cikin abin da yake faɗa, ya ce to shi su suna daga cikin mafiya sharri. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya sauwaƙe. Laqad shidiha Umayr mimma sami'a. Fama kana yazunnu anna rajula lahu aqallu jilasi wa sinnuhu taniddu min famihi misl hadhihi al-kalimati allati tukhraju sahibaha min al-imani daf'atan wahidatan. Umair bai taɓa zaton mutum mai hankali irin Julasu ba, mai shekaru, zai faɗi irin wannan kalma ta fito daga bakinsa. Mai imani ba zai faɗi wannan kalmar ba. Wa kama tanɗaliqu al-alatu al-hasibatu ad-daqiqatu fi hisabin ma yulqa ilaiha min al-masaili, in dalaka aqalul fata Umair bin Sa'ad yufakkiru fi ma yajibu alaihi an yasna'uhu. Dan haka irin yadda ya ji wannan kalmomi, wayannan abubuwa marasa daɗi da ya ji da kunnensa, sai hankalinsa ya ɗimauta, sai ga me ya kamata ya yi. Laqad ra'a anna fi sukuti an julasi wa tasattur alaihi khiyanatan lillahi wa rasulihi. Sai ga cewa yin shiru bai faɗa abin da Julasi ya faɗa ba ya gaya wa manzon Allah. In ya shiru bai je ya faɗa ba, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah. Wai tsirarin bil Islami, sannan ya cutar da musulunci. Allazi yakidu lahul munafiquna wa ya'tamiru minhum, wanda kuma musulunci shine munafikai suke kaidi, suke makirci, kuma suke umarni da yin makirci. Wa inna fi iza'ati ma sami'ahu uquqan bi rajul allazi yanzilu fi nafsihi manzilatal walidi. Idan kuma yaje ya bayyana abin da Julasu ya faɗa gurin manzon Allah, yana ganin kuma kamar ya wulaƙanta mutumin da ya riƙe shi a matsayin ɗa ya taimaki rayuwarsa. Wa majazatan ihsani ilayhi bil isa'ati. Sannan idan ya haka, ya zama ya yi sakamakon mummuna da abin da aka yi mishi na kyautatawa. Da haka sai ya zama yana cikin tsaka mai wuya. Me zai yi? Fa huwa allazi awahu min yutimin wa aghnahu min faqrin. Shi wannan Julasu shi ya ɗauke shi ya mai da shi kamar ba maraya ba, sannan ya wadata shi daga barin talaucin da ya samu kansa a ciki. Wa kana ala fata an yakhtara baina amrayni ahalahuma murrun. Sai ya zama ba makawa, dole wannan saurayi Umairu ya zaɓi ɗaya, ko dai zai gaya manzon Allah ga abin da Julasu yayi. An gane? In ya ya faranta wa manzon Allah, sannan ya sauke amana ta musulunci, ko kuma ya shiru ya rafawa mijin babarsa asiri. In yi haka ya rufa mashi asiri kuma ya kyauta kamar da shi ma kyauta mashi. To haka fa ya shiga cikin wannan damuwa. Falata fata ilal Julasi wa qala, sai ya juya ya kalli Julasu saboda imani, sai ga ba zai iya ha'inta Allah da manzon Allah ba. Fa qala, sai ya ce wallahi ya Julas, a ranar ba maganan baba saboda an yi fushi. Yace ina rantsuwa da Allah ya kai Julasu, ma kana ala zaharil ardi ahadun ba'da Muhammad bin Abdullah ahabba ilayya minka. A bayan ƙasa kaf ba mutumin da nake ƙauna bayan manzon Allah kamar kai, saboda ka kyautata min, ka riƙe ni a matsayin ɗa, ka taimaki rayuwata, ka yi kaza, ka yi kaza, duk duniya in banda manzon Allah shi kaɗai na fi so sai kai. Sai fa anta asarun nasi indi wa ajalluhum yadan, kai ne mutumin da na zaɓa mafi alkhairin mutane da na zaɓa a wajena, ba mai girma kamar kai. Wa ajalluhum yadan alayya wa laqad qulta maqalatan in zakartuha fadhahatuka. Haƙiƙa ka faɗi wani zance wanda in na ambaci wannan zancen na kunyata ka. Wa in akhfaituha kuntu amanati, idan kuma na ɓoye wannan zancen to na ha'inci amana ta, wa ahlaktu nafsi wa dini, na halakar da kaina da addini na. Wa qad azamtu ala an amdiya ila rasulillah, da haka yanzu na yi niyyar zan je in ga zan tafi gurin manzon Allah. Wa ukhbiruhu bima qulta, zan bashi labarin abin da ka faɗa.
Fa kun ala bayyinatin min amrika, dan ka sani cewa lalle zan bayyana, ka san shirin da zaka yi. Kaga bai haince shi ba, ko ba haka ba? Ba wai zagayewa ya faɗa ba, a ya gaya mashi gaskiya, lalle wannan abin da zai sai ya gaya manzon Allah. Naka madala fata Umair bin Sa'ad ila al-masjid, naka Umairu sai tashi tafi zuwa masallacin manzon Allah. Wa akbara annabi alayhi salatu wassalam bima sami'a min Julasi bin Aminka Umair bin Sa'ad wa zakara lahu ma qalahu. Sai wata magana ne, wata magana na ji daga wato daga Umair dan Sa'adin, wannan maganar ya take? Wa zakara lahu ma qalahu, ya ga masa abin da ya ji. Fa qala Julasu, sai Julasu ya ce kazaba alayya ya rasulullahi waftara, ya ce ƙarya yayi min, ya min yanki, ya min ƙage. Fama tafawwahatu bi shay'in min zalika, ya ce ban taɓa tuna, ban taɓa faɗa wani abu mai kama da irin wannan ba. Subhanallah. Umair yaya zai ji? Gashi ya faɗi magana a gaban manzon Allah, gashi kuma baban nasa ya zo kuma ya ƙaryata shi. Wa akaza sahabatu, sai sahabbai suka zama yanaqiluna absarahum bayna Julasi wa fatahu Umair bin Sa'ad, suna kallon Julasu, suna kallon Umairu, kowa ya kalli wannan ya kalli wannan. Ka annahum yuriduna an yaqra'u ala safahatai wajhaihima ma yukinnuhu sadrahuma. Kowannensu yana mamaki, wai shin abin nan da suke ji ko kuma suke gani gaske ne ko ƙarya ne? Saboda wasu da gaske zuciyarsu ba za ta taɓa raya musu abin da zai iya faruwa ba. Waja'alu yatahamasuna, sai suka dinga maganganu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, irin ka ji guri ya ruɗe ana maganganu, amma wani baya jin abin da wani yake faɗa. Ina fata ana gane, fala tasma'u illa hamsa, gunaguni. An gane, saboda abin da yake wato faruwa tsakanin Julasu da Umairu abin mamaki ne. Faqala wahidun min allazina fi qulubihim maradun, ɗaya daga cikin wanda a zukatansa akwai rashin lafiya, kaga munafiki kenan. Fatan aqin aba illa an yusi liman ahsana ilayhi, sai yake cewa ka gani ko yaro ya rasa abin da zai yi sai ya munana akan wanda ya kyautata a gare shi. Kaga kenan shi yana goyon ba'uwa Julasu. Dama shi Julasun sun je sun yi mitin a cikin munafikai, ina fata ana ganewa. To kuma a cikin fadan manzala akwai munafikai. Shi yasa duk inda ka san akwai wani guri na kirki an zuwa, sai ka samu munafiki a ciki. Duk inda ka sani, aka ɗauka wai zaka, a'a, duk tsarkin ka duk aka samu munafiki a gaban manzon Allah, kai waye? Shi yasa kawai kai dai ka zama ala, ka nufi Allah. Ina fata an gane ko. Wa qala akharu, wani kuma sai ya ce bal innahu gulamun nasha'a fi da'ati Allah, sai ce a'a, wannan yaron fa ya taso ne a cikin bin Allah. Wa inna qasamati wajhi latan biqu bi sidqihi, in ka kalli fuskarsa, yanayin fuskarsa yana nuna cewa gaskiya yake faɗa. Ka san akwai abin da in mutum da ka kalle shi za ka gane wannan mai gaskiya ne, wani kuma za ka gan shi wannan maƙaryaci ne. An ce mara gaskiya ko a ruwa ko to irin wannan. Wala tafatar rasulu salawatullahi alaihi ila Umair fara'a wajahu qad hitaqana biddami waddumu'u yatahaddaru midraran min ainihi. Annabi sai ya kalli yaron nan Umairu, annabi kawai sai ga fuskar ta canza, hawaye suna kwarara ta idanuwansa, hankalin sai ya tashi. Fata saqadu ala kaddaihi wa sadrihi wa huwa yaqulu, hawayen suna jika fuskarsa har suna zuba akan kirjinsa. Wa yaqulu, yana faɗa, Allahumma anzil ala nabiyyika bayana ma takallamtu bihi. Yana addu'a ce Allah ka saukar a bisa annabinka bayanin abin da ne magana a kansa. Allahumma anzil ala nabiyyika bayana ma, sai ya cikin damuwa. Yau idan aka ce ƙarya yayi wannan, me mutane za su ɗauke shi? Maciyin amana, butulu. To shi sa ya shiga damuwa. Fambarar Julasu wa qala inna ma zakartu laka ya rasulullahi huwa alhaq. Julasu ya ƙarfin hali, ya ce ya manzan Allah, abinda na faɗa maka ɗin nan shine gaskiya. Wa in shi ta tahalafna bayna yadayka, kai in ma kana so za mu yi rantsuwa a gabanka. Ka san mutum makaryaci fa ko munafiki sai ya rantsuwa. Wallahi akwai wanda akan ƙarya sai ya rantsuwa da Alƙur'ani.
Saboda shi munafiki da ji kunyar lahira, gari ya ji me? Da ya ji kunyar duniya kai, gari ya ta lahira. Shi munafiki haka yake. An gane? Kuma har yanzu akwai irinsu wanda zai maka rantsuwa, to zaka sai ce wa inni ahlifu billah, sai ce kai na ma rantse da Allah, inni ma qultu shay'an mimma naqalahu laka Umairu, ban faɗa abin da Umairu ya faɗa a gare ka ba ai manzon Allah. La hawla wala quwwata. Ƙarya a gaban manzon Allah da kuma rantsuwa. Kai malam, munafiki bai yi ba. Shi yasa zama da munafiki ba ƙaramin bala'i ba ne. Fama in intaha min halafihi wa akhadha uyunan nas yantaqilu anhu ila Umair bin Sa'ad hatta gashiyat Rasulullahi alaihi sakina. Bayan ya gama rantsuwarsa, mutane idan su yana kallon Umairu dan Sa'ad, kawai sai aka ga wata nutsuwa ta sauko manzon Allah. Ina fata ana ganewa. Fa Arafa sahabatu annahu alwahyu, sai sahabbai sai gane wahayi ne zai zo. Wasan wahayi zai zo, za ga annabi ya canza. Annabi yana canza kamanni, kaga fuskarsa ta canza ba kaman ba shi ba. Wani sahabi annabi yana zaune, ya ɗora cinyarsa, annabi ya ɗora cinyarsa akan cinyar sahaban. Sai Jibril ya zo, ya ce wallahi da ya ji nauyin manzon Allah sai ji kaman dutse aka ɗora akan shi. Sai ga annabi yana gumi, duk tsananin sanyin da ake za ga annabi yana zubar da gumi, yana kwarara saboda nauyin wahayi da yake sauka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sabai suna ganin haka suka ce to magana fa ta ƙare. Eh, ba a ƙarya a gaban manzon Allah. Saka falazimu amakinahum, kowa sai ya zauna inda yake. Wa sakatat jawarihum, kowa ya nutsu. Wala zu bisamti, kowa ya kawai. Wata allaqat absaruhum bin nabi alaihi salam, kowa ya kura manzon Allah ido. La hawla wala quwwata illa billah. Ina ma mu ne muke ganin manzon Allah? A ce ga manzon Allah kana kallon shi, wa ma a ce haka iya annabi ƙarya da a fili ko? Mun imani kuma da haka, kuma san ana ganin shi. Da ma ka je ka bincika tarihi, duk wanda zaka zance ya ga annabi a fili, wai ba wai kamar yanzu ina magana wai sai in gan shi a fili haka, a'a. Zaka zance sai mutum ya fita daga hayyacinsa ne. Kana cikin hankalinka da hisiyarka haka ba za ka ga manzon Allah ba, sai ka shiga wani hali tukunna. An gane? Sannan sai annabi ya bayyana. In ya baka sirrin da zai ba kuma shikenan, sai kuma ka watsake. Shine ka taba jin wani mutum yana magana, to shikenan da manzon Allah sallama aka ce ana ganin annabi a fili, to me hana lokacin da ya wafati ana ta rikici akan halifanci, ai da sai tashi ya ce wa ne halifa, wa ne halifa. La haula. Dan Allah ji rashin sanin waye manzon Allah. Jibi mauta da shashanci. Ai shi komai irin to shi ma ni ma sai in kawo maka wata magana a nan. Sai in ce maka shikenan lokacin da annabi sallama shi ma aka yi hijira zuwa Madina, ai da annabi zai mi'raji da Isra'i, ai baraka aka ɗauka ko aka kawo ta ɗauke shi ta kai shi ina Baitul Maqdis ko? Da zai hijira me yasa ni ma ta ɗauke shi ta kai shi Madina? Ko ba haka ba? A'a, shi addinin musulunci da kuma manzo Allah kullum ana so a baka karatu. Shi a lokacin za a hijira daga Makka zuwa Madina, ana so ne ka san wahalar tafiyar, ka ji annabi ya sha wahala, har ma ya shiga kogo ya ɓuya har kwana 3, dan ka gane kai ma taran zaka hijira sai ka bi wannan. Da sai ka ɗauka annabi aka yi shu aka kai shi Madina, darasin da za mu ɗauka ko kuma da muka ɗauka ba za mu same shi ba. Ina fata ana ganewa. Dan haka shi ma da annabin ya wafati haka kwana 2 annabi yana kwance ba je an binne shi ba an jana'iza, ana ta rikici a ce kaza a kai a kawo. Darasi ne, darasi ne ake so ka ɗauka. Kai ma ka sani ran da za ka koma ga Allah. To ita mutuwa shiri ake mata, shi sa aka ce mutum ma ya dinga rubuta wasiya. An gane ko? Daga mazala yi wafati, to ga abin da ya biyo baya. To kai ma in kai wafati ka sani akwai abin da zai biyo baya. To sai ka shirya. Shi yasa ga manyan bayan Allah za ka kafin su rasu sai su tsara kaza za a yi, kaza za a yi, saboda mutuwa ce ka san ba makawa ko? To ka tsara tun yanzu, ko yau ko gobe za ka iya tafiya. Ina fata ana ganewa. Da haka da annabi ya watsake, to sai fa ga aya ta zo. Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli fa in yatubu fa khairan lahum wa in yatawallaw yu'azzibhum Allahu 'adhaban alima fid dunya wal akhirah wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Shikenan magana ta kare.
Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu, suna maka rantsuwa da Allah su ce ba su faɗi wannan maganar ba. Allah ya tona asiri. Ko ba ka ba ne? Sai Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri. Haƙiƙa sun faɗi wannan kalma ta kafirci. Me kalmar kafirci? Da yake cewa idan annabi mai gaskiya ne to mu kaza da kaza. Don haka ashe duk mutumin da ya faɗa wa annabi baƙar magana ya zama mai kafiri. Shi musulunci gaba ɗaya girmama annabi ne. Kana zama baka girmama annabi ka zama ba musulmi ka zama kafiri. Ina fata ana ganewa. Shi yasa akwai haɗari ga masu faɗar miyagun maganganu akan iyayen manzon Allah. Wannan wata magana ce wadda in ban da lalacewa ta zamani a baya ba taɓa yin samun zaman da aka yi wannan abun ba. Sahabin wannan fa hadisin yana nan an san da shi, amma ba mai magana shi saboda me irin munin hadisin, wanda kuma kowa ya san hadisi ba Qur'ani ba ne. Amma yanzu zamani ya zo saboda ƙarancin imani sai aka bayyana da shi, amma aka mai da shi wani abin yayi. Amma wasu masu kariya suna cewa za su yi muƙabala akan kaza. Nan muƙabalan me? Mutumin da ya faɗi wannan kalmar ka muƙabala da shi? Ta muƙabala, Allah ya kiyaye. Mutum ya zama kafiri ya zama ɗan iska kai muƙabala da shi? Aka maka Allah. Ani ban ga dalili ba. Yanzu misali mutum ne kana zaune kai da babanka sai falla babanka mari. Sai ka ce bari ka je gida ka shirya? A to ai baka haifi ba. Ai akwai gurin da ba a da za ka faɗo wani aibi na jakin. Idan aka zo gurin malamai masana Allah masana manzon Allah, ba jakin za su kalla ba, manzon Allah za su kalla. Saka za su yi maka hukunci ne na wannan bagan da ka faɗa mara kyau akan jakin annabi, za a yi maka hukunci daidai da wanda ya faɗi magana mara kyau akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba a wasa da annabi ta kowace siga, ta kowane yanayi, ta kowane hali. Mai tsarki ne, abin girmamawa ne. Don haka komai nashi abin girmamawa ne. Shi sa garin annabi ma sai ka girmama shi. Da za ka faɗi kalma mara kyau akan Madina ko Makka, wallahi sai an maka hukunci daidai da wanda ya faɗi magana mara kyau akan manzon Allah. Saboda kai tsaye da ka wulaƙanta Madina, ba da Madina kake ba, da mai Madina kake. Shi yasa kake jin ana cewa takalmin annabi ko? Ai da gaske ne. Ƙurar takalmin annabi ko ƙurar jakin annabi. An gane? Duk abin da ka sani na annabi girmama shi ake. Shi yasa Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufri. Sun faɗi kalma ta kafirci. Kaga ba a ce wa laqad qala kalimatal kufri ba. Ko Allah na son ya nuna ba shi kaɗai ba ne. Mitin suka je suka yi. An gane? Sai kuma Allah ya ce wa kafaru ba'da islamihim. Sun kafirce bayan musuluncinsu. A nan ma mu ƙara gane wani abu. Duk mutumin da ya faɗi kalma mara kyau akan annabi, to fa ya kafirta. Ko da musulmi ne, to a lokacin ya zama kafiri, da zai mutu jahannama zai tafi. Kuma da zai mutu wallahi ba za a yi masa sallah ba. An gane? Sai Allah ya ce wa hammu bima lam yanalu. Sun himmatu akan abin da ba za su samu ba. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Ba abin da ya sa su wannan inkari, ba abin da ya sa su wannan fajirci, sai dan suna son Annabi sallama ya ba su, Allah da manzansa su ba su daga falalarsa. Min fadlihi sai aka ce daga falalarsa. Anan ma za ka gane darajar manzon Allah. Domin Allah ce illa ana ganahum Allah, don Allah ya wadatar da su wa rasuluhu da manzansa. Sai ce min fadlihi, bai ce min fadlihi ma ba. Dan ka gane da Allah da Annabi ba a rabawa. An gane ko? Wallahu wa rasuluhu haqqu an yarduhu, ba sai an yarduhu ma ba. Saboda rahama irin ta manzon Allah da rahama irin ta Allah, sai buɗe musu wata kafa, sai ce fa in yatubu yaku khairan lahu. Idan sun tuba wannan abin da suka yi, sai zai zama alkhairi a gare su. Wa in yatawallau, ko kuma suka juya baya suka tafi akan wannan kafircin da suke kai, yu'azzibhumullahu azaban aliman, Allah zai musu azaba mai raɗaɗi fi duniya, a duniya, ya sa a kashe su, a azabtar da su, wal akhirati, a lahira.
Wa ma lahum fil ardi, ba su da wani a bayan ƙasa, min waliyin, daga wanda zai taimake su ko ya jibinci lamarin su ya hana a yi musu azaba, wala nasirin, ba su da mai taimako. Wannan aya fa annabi yana gama faɗarta, farta'adda julasu min hawli ma sami'a wa kana yan'aqidu lisanuhu min al-jaza'i thumma iltafata ila rasulillahi wa qala. Sai julasu ya kama makyarketa, ya firgita, ya tsorata, yana magana, yana wato magana tana fita cikin tsoro. Ya kalli manzon Allah sai ya ce, bal atubu ya Rasulallah, ina tuba, zan tuba ya manzon Allah. In ka an ce an tuba, an yi ko ba yi ba? Dala nan waye mai gaskiya tsakanin shi da yaron? Yaron ne mai gaskiya ko? Bal atubu, ya ce zan tuba. Sadaka Umairun, sai ce Umair yayi gaskiya. Bal ya Rasulullah wa kuntu minal kazibin, ya manzo Allah ni ina cikin makareta. Ya bayyana kansa. As'alullah an yaqbala taubati, ina roƙon Allah ya karɓi tubana. Ju'iltu fidaka ya Rasulullah, na sanya ka fansa ya manzan Allah. Wa huna tawajjaha Rasul sallama ila al-fata Umair bin Sa'ad, fa iza dumu'ul farahi tuballilu wajhahul mushriqa bi nuril iman. Annabi kawai sai ya kalli Umair bin Sa'ad, Allah ƙara masa yadda. Da zai yana hawaye na bakin ciki da damuwa ko? Amma annabi yana kallon shi kawai sai hawaye na farin ciki suka ringa bulbula ta fuskarsa. To wani abu da a ce yana nan yanzu, da za ku je ku taɓa hawayen za ku ji suna da sanyi. An gane? Hawaye na bakin ciki in ka taɓa su suna da ɗumi. Eh, hawaye kuma na farin ciki in ka taɓa su suna da sanyi. To wancan na farkon da a ce za ka taɓa su za ka ji zafi, saboda bakin ciki da ɓacin rai ne ya fito da su. Wannan kuma na biyun da za ka taɓa za ka ji me sanyi, saboda mai farin ciki ne ya fito da su. Famadda rasul yadahu sharifatu allati udnihi wa amsakaha bi rifqin wa qala, sai annabi alaihi salam ya miƙa hannunsa mai tsarki ila uzunihi wa amsakaha bi rifqin wa qala, hawla wala quwwata. Sai kamo, kasan annabi yana wasa da yara, ya kamo kunnen sa ya ce, wa awafat uzunuka ya gulam ma sami'at wa saddaqaka rabbuka. Abinda kunnenka ya ji, Ubangijinka ya gaskata ka ya kai wannan yaro. Annabi ya kama yaron, ya kama kunnen yaron. Kai ina ma ni ne annabi ya kama kunne na? Ai cire ma kawai. Kan ce ina ma mu ne kan so kai na go. Adal julasu ila khadiratul islam hasan Islami. To daga nan julasu kuma sai koma ya musulunta, musulunci na gaskiya, ya rabu da munafikai. Wa qad Arafa sahabatu salaha halihi, har sabai sai gane halinsa ya gyaru, mimma kana yuzifuhu ala Umairu min birrin, wa qad kana yaqulu kullama zikra Umair. Ya kasance lokacin da ya tuna Umairu ko ya gan shi yana cewa jazahullahu anni khairan. Da an bashi Umairu zai ce Allah ya saka Umairu da alkhairi. Faqad an qazani min al-kufri, hakika ya tsamo ni da kafirci. Wa ataqaraqabati minan nar, ya yantar da ni daga wuta. Wa ba'du falaysat hadhihi awda'a surati min hayatil gulam sabi Umair bin Sa'ad wala ashaddaha ta'alluqa. To wannan tarihi da muka ji na Umair bin Sa'adin, to tarihi ne da aka yi na abin da ya faru na ƙuruciyarsa. Wa inna ma fi hayati min as-suwari ma huwa azha wa ajmalu, akwai abin da zai zo daga rayuwarsa na tarihinsa wanda ya fi wannan ƙayatarwa, ya fi wannan kyau da daɗin ji. Amma zai faru ne ila liqa'in akhara, zuwa haɗuwa ta gaba. Za mu ji labarin abin da ya faru fi kibarihi a lokacin da ya girma. Amma yanzu ba da labarin abin da ya faru lokacin yana yaro. Kun san dai inda kuka ga babban banza, dama me yaron banza ne. Kun ga tsohon banza ko? Bisa da yawa in kun ga yaro in ƙarami na zuwa makaranta yana bibiyan malami, yana bibiyan wajen karatu ko, to kuma kyakkyawan zaton insha Allah nan gaba shine zai zama yaron kirki. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba mu albarkacin su. Alhamdulillah.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.